Bashi kala biyu ne: akwai ta duniya ta rayuwa, akwai ta ibada. Kalla lamma yaqdi ma amara. Allah ya ce kai sallah kan lokaci, kila ka yi jinkiri da ganganci wani lokacin, ko ba haka bane? Sallan ma kanta ka taso ka balaga, ba kai hankalin fara ta ba sai da ka ci wani zango. Kaga aka biyo ka bashin can, ba za ka tsira ba malam. Iqdi anna dain, Allah ka biya mana bashi. Na farkon su ma ni a fahimta ta wannan shi ta tafi amfani ko. Sai ta biyu mai hatsari, ita ce bashin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shahidi in ya mutu ana ba shi ceton mutum 70 a familinsa. Ƙarshen fashi ya tsira, a dangin shi ma mutum 70 zai tsiratar. Amma kun san bashi na tsare shi a kabari? Bashi na tsare shi. A farkon musulunci idan mutum ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya masa sallah idan ana bin shi bashi. Da ya zo ya tsaya kan gawan zai ce: "Hal ala sahibikum dayn? Akwai bashi akan dan uwanku?" Ana cewa akwai, sai ce: "Sallu ala sahibikum, ku ma dan uwanku sallah, ba dai ni ba." Kun fahimci wannan? To wancan fa bashin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mamaci sallah sanadiyarsa, ka bibiya ka bibiya, wani sai ka ga dokin da ya siya ne yake zuwa jihadi, ya ci bashi ya cika ya saya dokin jihadi. Kila takobi ne, kila iyalansa ne, ya rasa yadda zai. Amma mu yanzu wani ya ga waya ne ta fito, zai sai da wani abu ya ci ko ya ci bashi ya sai waya. Kayan ɗaki mace za ta canza sai ta ci bashi. Kuma wanda ya mutu da bashi jikinsa bai huta fa a kabari sai an biya masa. Ga hadisi Abdurrahman dan Auf, ku karanta Ahkamul Jana'iz na Malam Muhammad Nasiru na Albani, duk ya kawo waɗannan akai. Dirhami 3 ake bin wani ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai mai sallah ba. Abdurrahman bin Auf mutum ne mai dukiya, ya ce: "Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai masa sallah, zan biya, alayya, bashin ya dawo kaina." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To shikenan." Sai masa sallah. Da safe ne suka haɗu da yamma, ya ce: "Ya Abdurrahman, ka biya bashin nan?" Ya ce: "A'a." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Kusan sau biyu ko sau uku yana tambayan shi, haɗuwa daban-daban suna haɗuwa. Wani lokaci ya ce: "Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na biya ɗazu." Ya ce sai yanzu jikinsa ya sanyi a kabari, sai yanzu. To dan Allah wannan addu'a bata dace mu rinka yin ta ba? Ta dace. Sai yanzu a rayuwa da wuya ka ga wanda ba abin sa bashin nan, mawuyaci ne. Allah ka ba mu ikon biya.